Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, ina so in yi amfani da wannan dama in isar da saƙo guda biyu. Na farko dai, ita wannan yarinya, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mata da alkhairi. Allah kuma Maɗaukakin Sarki ya ba ta dukkan alkhairi da albarkar da mabiya sunna suke samu. Abu na biyu, ina so na isar da wani saƙo wanda shi mai muhimmanci kuma ya zo kan point akan abin da ya faru da ita. Kamar wani ne ya ga tana da aƙidar sunna, sai wani ya ga ta hau waƙa irin tana miming ɗin waƙa, to sai yake cewa haka sunnar ta koyar, haka ne sunnar? Shi ne take ba shi wannan amsar. To a nan abin da nake cewa shi ne, ta ba da mafi kyan amsa, ta ce ba haka ba ne sunna, kuma a yi haƙuri ta daina. To duk ba ma wannan ba, ina so mutane su sani, ba mai yin bid'a ake kira ɗan bid'a ba. Sai ka haɗa siffa biyu ka zama ɗan bid'a. Ai duk duniya ba wanda baya bid'a. Har Ahlus sunna ai suna yin bid'a, suna yin haramun. Kawai in ka zama Ahlus sunna ka zama ma'asumi? A'a. Ba in kana yin bid'a shikenan ka zama ɗan bid'a ba. A'a, sai ka zama kana yin bid'a kuma baka yadda bid'a ba ce. Haka magabata suka ɗauki 'yan bid'a. Amma su Imamu Shafi'i, su Imamu Malik, ba wanda baya jin kansa a matsayin wanda yake yin haramun, kuma duk haramun bid'a ce. To saboda haka ba a cewa wane ɗan bid'a ne tun da gashi shi ma ya yi bid'a, sai ya yi iƙirarin cewa yanzu ni sai in je misali a yo min wando, a auna ni wandon har ƙasa ina take wandon, amma ba zan zama ɗan bid'a ba, dan na yadda wannan abin da na yi bid'a ne. Iya cikin gazawa ta ta ɗan adam da laifuka na da nake fatan Allah ya yafe mu. Amma daga sanda aka zo ana gardama ni lalle ma ban yadda ba, wannan abin ba laifi ba ne, na halatta shi, to lokacin da zama ɗan bid'a. Da yawa su kansu 'yan bid'a ba su gane wannan ba. Sai ka ga 'yan bid'a suna cewa, to kai wane ka ce kaza bid'a ne, ka ce kaza bid'a ne, ka ce maulidi bid'a ne, ka ce zata bata bid'a ne, ka ce kaza bid'a ne, ya kuma kai aka kana yin kaza? To da aka ga ana yin kaza, da aka ga ina yin kaza, na ce maka ban yadda wannan kaza ɗin laifi ba ne ba? Na yadda wannan kaza ɗin laifi ne. To sunana wanda ya yi bid'a, amma ina nan ahli sunna, ban zama ɗan bid'a ba. Duk ɗaliban ilimi sun san wannan, kuma da malamai wannan ma'aruf ne a gunsu, dan iya nan a rubuce, ba wai yanzu nake faɗin wannan magana ba. Duk littattafan aƙida in ka duba haka zaka gani, waye ɗan bid'a? Shine wanda ya ƙirƙiri bid'a ko aka ƙirƙirar ma kuma ya halatta ta. To wannan shine ɗan bid'a. Amma kana aikata bid'a kuma ka yadda bid'a ce, kana fatan wata ranka daina, Allah ya yafe ma, ai wannan daman kai ba ma'asumi ba ne, ba ka zama ɗan bid'a ba. Saboda haka mutanen nan su gane rigimar ita ce, kaza da kake yi bid'a ne, ka yadda bid'a ne, kana mai jin cewa Allah ya sa wata ranka daina, Allah ya yafe ma, to lokacin kai ba ɗan bid'a ba ne. Amma sanda aka zo ana ta rigima da kai, wannan bid'ar sai kai mata kwaskwarima, mai kyau ce, ai makaruhiya ce, ai waye, sai ka da tsiya sai ka halatta ta. To kaga wannan, kaga ai iya da abin ma yayi muni ai. Ka ɗauko abin da Allah ya haramta ka ce ka abin nan. Ai kaga Allah ya zargi masu irin wannan magana cewa haza haramun wa haza halalun tabtaru ala Allahi al-kazib. An ƙirƙirar ƙarya, ka ƙirƙiro ƙaryarka ka ce wannan haramun ne in ka ga dama, in ka ga dama ka ce wannan halal ne. A'a, ka je dai kana yi. Mu da muke ta wannan maganar, mu Ahlus sunna ne, mu Ahlus sunna ne. Da wahala gari ya waye dare yi ba mu aikata abin da yake ba daidai ba, kuma wannan abin bid'a ne, amma mun yadda Allah ya yafe mana, ba daidai ba ne ba, ba mu halatta shi ba. Da Allah jama'a su gane wannan. Dan haka yarinya, kina nan a matsayin ki na Ahlus sunna, dama ke ba a masumiya bace ba. Abin kuma da yake yi wanda ya tuhume ki da shi ba daidai ba ne, muna roƙon Allah ya sa ki daina na hawa waƙa ɗin da sauransu. Amma ko da kina yi, muddin kin yadda abin da kike laifi ne, ba daidai ba ne ba, to baya sa ki zama 'yar bid'a. Allah ya sa mutane sun gane wannan saƙon.